Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Daga hannu wannan ya tabbata. Ya tabbata yayin da ka dago daga ruku'i ka daga hannu, haka yayin da zaka tafi sujuda ka daga hannu, haka yayin da zaka dago daga sujuda ka daga hannu, duk wannan ya tabbata bayan ainihin kabbara ta harama, bayan kabbara ta zuwa ruku'i. Duk da yake za mu ga wani hadisi cikin sahihi Bukhari da sahihi Muslim, hadisin Abdullah bin Umar, wanda shine yake da yawa daga cikin yan uwa, da yake bayanin yanayin kabbarori da manzo Allah yake, ina cewa manzo Allah yakan yi kabbara harama, sannan in zai je ruku yakan yi kabbara tare da daga hannu, haka in zai dago daga ruku'i yakan yi kabbara tare da daga hannu, amma kuma bai aikata haka a tsakanin sujudodi guda biyu da yake, bai ma'ana bai daga hannunsa a sujuda kenan, sai dai yi kabbara ɗin. To wannan hadisin ne da yawa daga cikin uwa suke fahimta ƙarƙashin sa kaman cewa daga hannu din ta fuskar kabbara a sujuda kaman ma bai daga cikin sunna. To wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Abinda wannan yake nuni shine wani lokaci manzo Allah bai dagawa, wani lokaci manzo Allah bai daga hannuwansa tsakanin sujuda da sujuda. To amma ba haka ba, ya tabbata ga shi kansa Ibnu Umar din ma cikin juz'u raf'il yadaini na al-Imam Bukhari kan cewa shi ma yakan daga hannuwansa tsakanin sujuda sujuda, shi Ibnu Umar. Sannan kuma ga hadisin Malik bin Huwairith cikin Sunan Nasa'i bi isnadi sahihi kan cewa manzo Allah yakan daga hannuwansa tsakanin sujuda sujuda yayin da zai sujuda din. Saboda haka ya tabbata sunna in mutum yayi daidai kuma zai samu lada wajen Allah subhanahu wataala, mutakar da yayi da ikhlasi da kuma ainihin mutaba'a. Wallahu ta'ala a'lam.